Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci. So da farko ni sunana Muhammad, kamar yadda kuka sani, ne mafi yawa daga cikin ku sun fi sani na da Master Dida ko kuma Dida Editors. So kamar yadda muke alƙawari, a yau ranar Juma'a za mu kawo muku da wani bidiyo wanda nake tsammanin zai taimake mu duka, surtout wanda ke amfani da Facebook. Bidiyon namu yana magana ne bisa ta yadda idan ka yi publier wani foto, bidiyo da sauransu haka a cikin Facebook, cikin compte ɗinka ne professional ko kuma cikin page ko kuma cikin group wanda kai ne ke gérer wannan group. Misali, ka ɗora bidiyo ko foto, zai samu like, wato aimer kenan, kusan 10,000 a wuni guda, amma fa idan ka ga dama. Me yasa muka ce haka? Saboda like ɗin da zaka samu, kai da kanka kai ne zaka sa wannan like ɗin da kake buƙata. Misali, kana son ka sa ɗan hannu ko kuma ɗan cœur ko kuma wani kuka ko abun bai yi ba, ba ka ji daɗin shi, ko kuma wani angry hakan, ka gane. To shi ne wannan muke magana a kan shi. So idan ka yi farkon shigowa wannan tasha ne tawa mai suna Tech Dida TV, ka danna mana subscribe, sannan sai ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda a duk lokacin da muka saka bidiyo za ka same shi a cikin sauƙi. Sannan kuma a dinga yin comment ana magana domin mu san cewa abin da muke nan yi yana burge ku. Sannan ku dinga yin like, sannan ku dinga yin sharing, wato partage zuwa ga sauran abokananku, misali masu amfani da WhatsApp, Facebook, Messenger, Instagram da sauransu ne. So idan kaga bidiyon ya burge ka kenan, kana buƙatar shi ma abokin ka sanar da shi, walalla bai ga wannan bidiyo ba, za ka iya partage shi ma ya gan shi domin ya zo ya kalla, tunda abun duka ƙaruwan mu. Insha Allah. To yanzu insha Allah mu je kawai mu ga biskan application ɗin, mu gwada muku ta yadda za ka ɗauko wannan application, sannan kuma da ta yadda za ka yi amfani da shi domin ka samu wannan like. Insha Allah. Ok, merci. Yanzu kawai mu je yanzu biskan mu buɗe Google Chrome, sai mu je mu nemo application ɗin da za mu yi amfani da shi a wannan lokaci. Ok, merci. Ok, abokanai na, kamar yadda muka ce, yanzu za mu je mu nemi navigateur wanda muka fi yawan amfani da shi, wanda muka fi iya aiki sama gare shi. Misali, yanzu mu nan muna yawan amfani ne da Google Chrome. Za mu buɗe Google Chrome kamar wani haka. Ok, sai ku danna wannan akwatin nema, sai ku rubuta yourlikes.com, shine website inda application yake, yourlikes.com. Haka za ku rubuta, sai ku danna madanni. Ok, yanzu idan ya baku wannan page, za ku danna wannan gurin, sai ku ɗauko application ɗin. Misali, za mu danna wannan gurin. Kun gani, ga nan application ɗin ya baku alamar ka ɗauko shi. Ok, yanzu mu nan ba mu buƙatar mu ɗauko shi, puisque mun riga da mun ɗauko shi. Ok, sai mu liƙe. Yanzu sai mu je mu nemo inda muka yi installing shi application ɗin. Application ɗin shine wannan. Ok, za mu buɗe shi kamar haka. Idan ya buɗe muna, yanzu mene ne za mu yi? Za mu yi login with Facebook. Kenan za mu yi buɗe shi tare da Facebook. Ok, yanzu za mu buga haka. Kenan nan idan ka shigo, za ka aza lambarka ko kuma wani email naka wanda kake yawan amfani da shi. Misali, mu nan muna amfani ne da email, kenan za mu sa email ɗinmu. Ok, sannan nan ƙasa za ku sa mot de passe ɗinku, wato password kenan na account ɗinku na Facebook, shine za ku rubuta a wannan wurin. Ok, yanzu bayan kun sa lambar ku da code ɗinku wanda kuka buɗe Facebook ɗinku da shi, kuka yi connecter, zai wani ku page kamar haka. Sannan sai ku danna continue. Ok, kun ga gashi nan yanzu account ɗinmu ya hau biskan wannan application. Yanzu mu ne za mu yi? Za mu je a cikin Facebook. Yanzu misali, bari mu ɗora sabon photo akan Facebook. Misali, yanzu za mu nemi wani photo sai mu ɗora. Misali, mun ɗau wannan hoton sai mu ɗora shi akan Facebook kenan.
Ok, yanzu sai ku rubuta abin da kuka ga dama. Ok, yanzu bari mu tura saƙon gaisuwa ga abokananmu na Facebook. Ok, yanzu za mu rubuta saƙon gaisuwa da abokananmu. Tunda a yau ranar Juma'a ce, bari mu musu barka da Juma'a. Vendredi, yes. Ok. Yanzu kun ga mun tura hoton namu a cikin Facebook. Ok, yanzu hoton namu ya hau, sai mu je mu nemo hoton namu wanda muka ɗora. Yanzu kun ga yanan hoton bai da like ko guda. Yanzu mene ne za mu yi? Sai mu danna wannan tambonin guda uku kamar haka, sai mu yi copying in lien shi. Za mu danna copy. Ok, kun ga lien ya yi copy ko? Sai mu je mu koma a cikin application Yolax.com. Sannan sai mu danna customer like ID like. Ok, bayan ya ba mu wannan gurin haka, a wannan guri an ce mu sa like in ID in hoton namu. Ok, yanzu sai mu yi postin shi, wato coller kenan wancan lien wanda muka yi copy. Za mu yi coller shi a wannan gurin. Bayan ka yi coller, ka ga nan gashi nan sun ce like, love, dariya, wow, gashi nan ka gani kuka, angry. Kenan sai ku aza biskan wanda kuke buƙata. Yanzu misali mu nan za mu ɗauka biskan like, sannan sai mu danna wannan wuri je ne suis pas un robot, sai mu danna wannan gurin. Yanzu sun ce passage des piétons kenan inda mutane ke biyawa, sai mu yi cocher wannan, sai mu yi suivant. Ok, sun ce mu sa motuna, a sanan motuna za mu ɗauke su kamar haka. Ok, sai mu yi valider. Kun gani? Kenan yanzu kai ba robot ne. Ok, sai mu yi submit nan. Yanzu a wannan wurin za ku jira shi har ya ƙare abin shi, za ku ga kun samu like ko na kuka samu a minti kaza. Ok, yanzu kenan za mu jira shi. Kun gani? Yanzu nan gashi sun ce muna mun samu like 59. Bari mu je mu gani ko mun same su. Yanzu kun ga kai tsaye mun samu like 8 ga mutanenmu wanda muke abuta da su. Misali yanzu ni kaina na yi like shi. Kun ga dai like 8 ne a agogo? Ok, ni yanzu na yi like. Yanzu zai mu shiga, kun gani kai tsaye 59. Kuna gani? 59 gashi. Kai tsaye. Ka samu like 59 ko minti guda abun bai yi ba. Kun gani? Kenan yanzu kuma idan muna so mu ƙara yin like, ya ne za mu yi? Za mu koma a cikin wannan abun, sai mu je mu danna customer like ID likers. Ok, amma a wannan matakin sai kun tsaya kun jira lokaci. Kuna gani? Yanzu sun ba mu minti 13. Kenan minti 14 gaba ɗaya. Kenan yanzu mene za mu yi? Za mu jira wannan lokacin shi ƙare, sannan kuma hallau sai mu ƙara sa like inda muke buƙata. Kuna fahimta ko abokaina? Ok, yanzu za mu jira wannan lokaci ya ƙare, sannan kuma mu ƙara gwada muku. Ok, yanzu mu jira wannan lokacin ya gama tukuna.
Abokaina, mun sa pause ne domin mintukan su yi saurin ida kuwa. Yanzu dai sauran mu sakan 21 da biyu ga sunan bar su ida sai mu ci gaba. Ok. 13, 14. Ka mu lissafi mana. Ok, second 7, second 6, 5, 4, 3, 2, 1, ready. Kenan yanzu za mu yi refresh. Ok, yanzu hallau za mu ɗauko like ɗin hoton namu. Kun ga yanzu déjà mun je 71. Ok, yanzu sai mu copy lien, sai mu koma cikin Yolakers, sai mu yi hallau kamar irin na farko coller. Yanzu mun sa like, yanzu kenan sai mu sa love wanda muke buƙata. Ok, hayo dai inspire gogo. Yanzu sun ce vélo. Ok, vélo, vélo, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku. Ok, an ce feu de circulation kenan wuta ta tsaye da motoci ga sunan suivant véhicule mota Ok, yanzu kawai har yanzu sai mu yi submit, sai mu jira shi kamar irin na farko. Za mu jira shi ya gama abun da yake. Ok, sun ce mun samu like 24. Kuma gani? Kun gani sun ce 82. Kenan yanzu misali cikin minti nawa foton namu ya samu like 82? Kun gani foton namu duka yana da minti 21, yana da like 83. Kun gani? 57, wannan 25. To a hakan gane muka ce muku a cikin wuni za ka samu like 1000 idan ka ga dama. Kun gani yanzu a cikin minti 21 mun samu like 83. To ku lissafa tsawon ini guda idan kana yi kana komowa kana sawa, like nawa za ka samu. Ok, na gode abokaina, muna tare. Ni ne naku Master Dida Edits. Ok, merci.